Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar IMS Online TV, inda gaskiya ke ɓarji, ke gabatar da shirin Ɗan Hakin da Ka Rena. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ɗan Hakin da Ka Rena, tare da ni Yahaya Abubakar. Wani babban al'amari da ke faruwa wanda ya haifar da cece-kuce da kace-nace tare da Allah waddai da wani kalwani mai rawani a jihar Kebbi. Hausawa dai kan ce komai nisan jifa ƙasa za ta faɗo, domin kuwa fitowar wannan kawali ɗan wasan barkwanci sanye da rawani a kansa, kuma a cewar rahotanni mai rawani na ci gaba da tsula tsiyarsa ta fuskar kalwanci a lunguna da saƙo na jihar Kebbi. Waɗannan miyagun ɗabi'u nashi ke janyo tozarta rawani wanda ya daɗe yana wakiltar ƙima, mutunci da ilimi a cikin al'umma.
Ta lala walkin maciji kamar ya katse ba zai katse ba. Yau sha'ani da duniya na haƙuri da dangana.
Rawani dai alama ce ta daraja da ilimi, galibi ana ganin sa kan malaman addini, dattawa da kuma jagororin jama'a. Kwatsam sai aka fara ganin sa a kan kawalai waɗanda ba su da tarbiyyar da ta dace da irin rawanin da suke sawa. Turƙashi, ana wata ga wata.
Ta ɗauke mu duniya, Allah aje mu sannu sannu. Akan makare kamar
Wannan kawali wanda ake yawan gani a dandalin siyasa da tarukan jama'a ya zama sananne wajen yin barkwanci cikin harshen Hausa, yana kuma sanya rawani mai girma wanda bai dace da irin halayensa ba. Duk da ko cewa ana iya fahimtar niyyarsa ta nishaɗantarwa, halayensa da kalamansa sun zarce ɗa'a. Kamin dai mu je da nisa, ga wasiƙar mu ta kaico, to sai dai kamin nan muna iya cewa kalwani mai rawani miyau ƙiyau.
Da ‘'yan birni ina kalamu.
Ku tare mu a mako na gaba domin jin ci gaba a cikin shirin Ɗan Hakin da Ka Raina, wanda masu iya magana ke cewa tuni shi zai tokare maka idanu. Ku kasance da mu a tashar IMS Online TV, inda gaskiya ke ɓarji. Naku har kullum Yahaya Abubakar ke cewa ku zama lafiya.
Ta lala walkin maciji kamar ya katse ba zai katse ba. A yau sha'ani na duniya na haƙuri da dangana.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.